Amma ga wanda ba su da hasken imani, zuciyarsu ta ƙeƙeshe, su suna ganin maulidin ma biɗa ne ko? To a nan gurin idan aka ce biɗa, me ake nufi da biɗa? Bi ma'ana dai wai tafi lailatul daren maulidi. To mu dai in dai aka samu malamai na Allah da Annabi, malamai masu hasken imani, sun san da cewa daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani dare da ya isa ka faɗa da ka faɗa da ita. Haka ne, ba wanda zai wata dare da za ta iya wannan. Amma wai ba muna cewa lailatul qadari ba ta da wani daraja ba ne, a'a, tana da nata darajan, amma saboda darajan Allah ya faɗi ta alƙur'ani ya ce lailatul qadari khairun min alf shahr. Kaga an iyakace me aka ce tafi wata 1000,000. To madaran manzon Allah fa ba wani adadi da zai iya ɗaukan ta ne kwata-kwata. Ka gani? I mean, to ita wancan an mata iyaka, ita wannan ba ta da iyaka. Shine sai sa dagan da aka haifi manzon Allah ya fi daren da mala'iku suka sauko a ciki. To ka san wani zai iya cewa a to ita me yasa daren da aka haifi manzon Allah Allah bai ce alƙur'ani ba, sai aka faɗi lailatul qadari? Sai mu ce mishi to yanzu dakata, dan Allah ga tambaya. Allah subhanahu wa ta'ala a alƙur'ani ya taɓa cewa kakka rushe mahaifinka? Ya ce kakka mara mahaifinka? Me Allah ya ce? Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Kar ku ce mashi tuk ko ka mashi tsawa. To yanzu sai kai kuma da ka iya, ya ce ka yi abu, kamar ka ce kash, ka ce a tsayan kali, kamar ka yi tsawa, ka ce a to ni ai kuma ba na haushi, kai ka ji har wata ƙwallon shi ba kai mishi nushi kisha, aka ji gam gam, kai kawai ka ce dan tsoye ta ciwo wayo, aka ce a me ke faruwa ne? An sha shi kenan, aka faji ya ci gaba da kai mishi duka dam. Mutane suka ce ɗaya ne a ji me ke faruwa. Aka ji aka ga yago yana ta kai wa baban shi duka. Ka ce ubanka kai baka da hankali ne, mahaifinka ne kake ta kai ma duka. Sai ce Allah ya hana ne. Sai a ce kai mahaukaci ne, baka ji Allah ya ce wala taqul lahum uffin wala tanhuma ba? Ya ce a ai Allah bai ce ka a duke su ba, ya dai ce ka a ce kash, ka kuma a masu tsawa. To ni sai na ga dan ka in yi wannan sai na kauce wannan, sai na duke shi. To ka gani shi don haka ne waje kauce mu haka. Ai kuma shi ba haka ake yi ba. Ƙaramin misali Allah ya baka don ka gane babban. Ai daga cewa kash dan wani ba meme kawai sai ga an fara kai duka ko? To saboda haka ne Allah ya ce ka a kai ga cewa kash, a kai ga tsawace tsawace, a kai ga duka. Wai shi kuma sai ce a to ai in dai Allah a bai face ba, bai ce ba, ai shikenan. To ba a yin haka. Wai dan to ana ba da ƙaramin misali dan ka gane babba. To kai ma tun da Allah ya ce lailatul qadari khairun min alf shahr, saboda me? Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha. Mala'iku da ruhu suna saukowa a nan wata. Yanzu dan Allah in mala'iku suka sauko da mala'ika Jibril in suka sauko, ruwa suke zuwa? Mun dai san ba kai mala'ika zai sauko ko ya shi holiyan shi ya sa ya ci ya koma ba. Akwai gugun wanda aka aiko shi. To wai yanzu a ce wanda aka aiko shi gurin shi, wai mala'ikan nan ya fi wannan mutum. Kai ma ai sai ka hankali. Sai sa Allah ya baka ƙaramin misali dan ka gane babba. Yanzu ɗan saƙo ya isa fi wanda aka yi ma saƙo? Bai taɓa yiwuwa ba. To haka ma haka ne Allah ya ba mala'iku saƙo suka yi wa manzon Allah. Wai yanzu sai a ce ai mala'ikun nan da alƙur'ani sun fi manzon Allah. Hankali ba zai taɓa ɗaukan wannan ba. To wannan shine misali don ma mutum ya gane. Nan ka san akwai wanda shi ba zai taɓa gane wannan ba. To sai ya ɗau wannan misalin. Shugaban ƙasa ya yi mitin sai ya ce gashi a kai ma gwamna. Wai sai ku zo kun ga an taru sai ku ce mu fa mun fi gwamnan nan fa, matsa mana za ku yi. Saƙon da muka zo da shi da mu ɗin mun fi gwamna, ta za mu yarda da ku? Shi da aka wa masa ko kuma ku fi shi. Hankali ba zai ɗau wannan ba. To su ma haka sai Allah ya ba ka ƙaramin misali don ka gane babba. Da wannan ne malaman usulul fiqh suka ce ƙiyasi Shi ma ɗin ya kasu kashi uku. To da farko mun dai san kiyasi yana daga cikin na uku daga cikin masali da ta shirya. Wasu kuma suka ce ai na huɗu ne. Hujjansa akan cewa shi ne na uku, saboda yanzu bayan alƙur'ani baka samu hukunci ba, alkitab sai ka je as-sunna baka samu ba, sai a ce sai ijma'i. Su ma malaman in za su ijma'i me za su kiyasi, sai sun fara kiyasi sai su fitar da hukunci. Za suka ce kiyasi shine na uku da cikin masadirut tashri'i, ko kuma in ce adillatul ahkam, duk wanda kace yayi. To kaga kowa kuma ya yarda da wannan kiyasin. In ma ka ce baka yarda da kiyasi ba, da kanka za ka yi ta warware hukunce-hukuncen da ka ce. An ce aka kuma Allahu ana tambaya ne ya hukuncin sarki sallah a jirgi, sai ka ce ya halasta, ka kawo hadisanka. Sai aka ce to amma kamar wannan kiyasi ne, ka ce ai kai ba wanka da kiyasi, kai ba kiyasi kai ba. Sai a ce aya ta nuna ai sallah a jirgi, ka ce a'a. Manzon Allah ya ce a'a. Kaga dole sai da kiyasi. To wannan kiyasin ya kasu kala uku. Akwai kiyasil aula, akwai kiyasul musawa, akwai kiyasul adana. Suka ce a kiyasul aula, kiyasin da ya fi kowanne shine a baka ƙaramin misali don ka gane babba. To kai ma sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ƙaramin misali don ka gane babba. Amma sai ka zo ana nuna cewa ainihin daren da aka fi manzon Allah ba faɗa ba alƙur'ani, ita kuma daren da mala'iku suka so ko an faɗe ta alƙur'ani mai girma. To duk wa'annan da muka faɗa shi ke nuna mana falala da daraja ta daren da aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka magana ta biyu a wannan maganganu sai ka ji ana cewa ai maulidi sabai bisi ba. Ka ai mutum ya dinga cewa sabai bisi ba, wannan shashanci ne ma in baka sani ba. Yanzu dan Allah ga tambaya, sahabbai sun karanta Sahihul Bukhari, sai Muslim fa, duk wa'annan sunan sun karanta, suna Abi Dawud sun karanta, Tirmidhi sun karanta, Muwatta Malik sun karanta. Saboda me yasa? Sun karɓa ilimi ne daga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye suke ansa. Duk wani hukunci manzon Allah zai faɗa musu hukuncin kaza shine. To mu me yasa muke kansa Sahihul Bukhari da Muslim da wa'annan duka sunan tis'a? Saboda mu san hukuncin abu me manzon Allah ya faɗa akai, tarihin manzon Allah. To su sahabbai bisi maulidi ba saboda sun san tarihin manzon Allah, sun san hukunce hukuncen tarihin manzon Allah ma baya cika sai an sa sahabbai a ciki. To wai yanzu kai sai ka ce da kanka za ka haɗa su, bai taɓa yiwuwa ba. In ba mu gane ba yanzu ga misali, kamar shugaban ƙasa ya mitin ya ministocinsa, an gama mitin an kawo mishi ƙara akan cewa kuɗin mai ne ya yi tsada, ya za a yi, za a ƙara tsadan ne ko za a rage ne ko za a bar shi a yanda yake. Kowa yana jin ya ji me zai faru. In BBC sun zo, 'yan jarida sun zo, gidan rediyo kowa ya zo, ana jin a ji me zai faru. An gama ɗaukan me faru, an rage kuɗi, ministoci sun faɗa an sa a gidan jarida. Sai kuka taru kuka je gidan jarida, me ya faru? Sai aka ce dan Allah a shiru kowa ya ji me aka karanta a wannan takardar. Wai da aka yi shiru ana so a ji, sai ga wani minista can ya zo na ya aka kawai kan ya mai da abin irin shi ya san me faru na haka. Sai ka ce mutane aka ce me, ka ce al'amarin nan bai da muhimmanci. Minista fa da kanshi na ma nuna abin haka, kai kuma sai ka ce za ka je ka ji. Mutane suka ce an muna da hankalin, sai kuka je kuka ji, shi ya ki zuwa ya ji, wai ya haɗa kanshi da kai, ta ya zai taɓa yiwuwa? Shi fa ministan nan ya san me faru, da su aka yi mitin, wai kai kana so ka haɗa kanka da su, haka ba zai taɓa yiwuwa ba. To kai ma haka su sahabbai a gaban manzon Allah suka zo na komai na manzon Allah sai an sa da su. Wai yanzu wa'annan kai ka ce in dai ba su maulidi ba to kai ma ba za ka yi ba. To kaga shahanci kake yi da hauka.
Wannan ƙauyanci ne ma addini. Saboda ai su ma ɗin bisu kanta su da Bukhari da Muslim ba, saboda a gaban manzon Allah suke. Su ma ba su maulidi ba saboda manzon Allah sun san shi, duk abin da za a faɗa akan shi sun sani, shi sa ai ba su maulidi ba. To duk wanda ya ce maka me yasa sahabbai ba su maulidi ba, sai ka ce to sahabbai sun karanta Sahihul Bukhari? In ya ce a'a, sai ka ce dalilin da yasa ba su karanta Sahihul Bukhari ba shine yasa ba su maulidi ba. Sai a kulla chapter, an gama da wannan maganan kenan, amsan da zaka ba shi kenan. To amma fa wannan ga malamai masu hasken imani kenan. Amma ga wanda ba su da hasken imani, zuciyarsu ta kekeshe, su suna ganin maulidin ma biɗa ne ko? To a nan gurin idan aka ce biɗa, me ake nufi da biɗa?